وعلى آله وصحبه أجمعين، علماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo 12 ga watan Safar, shekara 1446 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 16 ga watan Agustus, shekara 2024, shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar na Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa akan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihima wa taqabbalallahu minhuma jami'an. Wannan mazhab na Imam Malik mazhab ne da aka gina shi akan koyi da magabata salihai, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ke faɗa cikin Risala wa fi ittiba'i salafus salih an-najah. Tsira ga wannan al'umma yana tattare da koyi da magabata, wa hum qudwa, kuma su ne abun koyi da fi ta'wili ma ta'awwaluhu istikhraj mastanbatu, abinda suka yi ta'awilin shi na littafin Allah da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma abubuwan da suka fito da shi na ijtihadin su, to shi yafi cancanta mu yi koyi da shi. Shine kuma yace wa zakhtalafu fil furu wal hawadith wa fala yukhraju an jama'atihim. In kuma suka samu saɓani, to kada kuma a fita daga sabanin su a ja kirkiro wani abu. To Ibn Salah yana cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'ah. Mazhabin Malik mazhab ne na mutanen gaskiya wanda babu bid'a a cikin shi. Kun san kuma yadda bid'a take, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, sannan duk wata bid'a fata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta Allah akan mazhab na salaf, magabata salihai, wanda yake kuma babu bid'a ciki, ga shiga wannan mazhab. Allah ya ba mu ikon riko da ita. To mun tsaya da har yanzu muna maganan babi da ke maganan auratayya, amma game da bayi yanzu yace wa saqata bi bai'iha qabla al-bina'i man'u taslimiha, man'u taslimiha. Wa saqata bi bai'iha, in mutum yana da baiwa, bai wannan tana auren wani mutum, ya aurar da ita wani mutum. Wannan mutumin da ya aurar da ita qabla bina, bai sadu da ita ba, an ɗaura aure ne. Kun san sadaki, in an ɗaura aure ba haɗu ba, sai kuma aka raba aure, to aka ce a ba mace rabin mai domin ƙullawan kawai, amma in sadu da ita sai ba ta sadaki cikakke. To wannan mutum yana da baiwa matar wani mutum, sai shi ɗinnan kafin wancan mijinta ya sadu da ita ya sayar da ita, ya sayar da ita. Sayar wannan shi ne aka ce saƙaɗa man wa taslimiha, bai iya hana wannan miji ya ce ga mata ka riƙe. Sayyidin mai bai wannan bai iya hana ta, tunda ya riga ya sayar da ita. Me yasa aka ce lisuqoti tasarrufil baya? Domin shi bai sayarwan daga cewa ya sayar da bai wannan, gashi ya sayar da ta an bashi kuɗi, to bai iya juya al'amarin ta, shikenan komai nata ya fita ga hannun shi domin ya riga ya sayar da ita. Saboda ba zai iya cewa tunda wancan na auren maka da baiwata kuma baka sadu da ita ba, na hana ta ma ba za ta je wurinka ba, ba bai iyawa sayyidin. Domin me? Lisuqudi tasarrufi albaya, domin bai iya tasarrufi cikin da ya riga ya sayar da ita, yanzu kayan wanda ya saya ne. Hakan nan wal wafa'u bit tazwij idza a'taqa alayhi, shi ma wannan wafa'u ɗin nan kun gan shi marfu'un ko filin shine saqata. Haka nan wato cika wa'adi bit tazwij idza a'taqa alayhi, mutum ne yake da baiwa ko baiwa take da bawa.
Ɗayansu ya ce ma bawan nan ko bai wannan cewa zan ‘yanta ki ko zan ‘yanta ka, da sharaɗin cewa in na ‘yanta ka za ka yadda ka aure ni in mace ce, ko zan aure ki in za ka zan aure ki. Shikenan aka yi yarjejeniya, in kin ‘yanta ni zan aure ki. Ko kuma can ta ce in ka ‘yanta ni zan aure ka. Akan wannan ya je ya sake ta, ya ‘yanta ta. To in an ‘yanta ɗin nan, cika wannan alkawali, alwafa'u bis tazwij ɗin nan saqat. Yana ‘yanta ta, yana cewa anti hurra, kin ‘yantu, shikenan wannan alkawalin shi ma ya faɗi. In tana so ta aure shi, in ba ta so kuma me ta samu wani. Domin an canja daga ubudiyya, mallaka, zuwa hurriya, yanci. Hurriya, sai ta zaɓi wanda take so. Mutane na wasa da maganan yanci don ba su san ubudiyya ba, ko da yake muna da ubudiyya, ba su san maganan yanci ba. Hukuncin na canjawa. Duk abin da ake ƙoƙarin nuna wa mutane cewa yanzu an zo wani zamani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba'dal kisra la kisra ba'dahu wa ba'da hiraql la hiraql ba'dahu. Da ne aka yi sarakuna, da ne aka yi shugabannin da fastakhaffa qaumuhu fata'u. Mutane ke jin tsoron Fir'auna, amma Fir'auna ko minti ɗaya bai jin tsoron me mutane. Da aka yi. Amma tun da wayannan fara'ina Allah ya halaka su, yanzu mahukunta ne ke tsoron mutane. Tun daga Amerika har duk inda ka je, shugabanni na tsoron mutanensu ne. Ko Najeriya nan fa, ko Najeriya nan ana tsoron waye? Mutane na ke tsoro. Zanga-zangan nan da yaran nan suka yi, ba ku ga hankali ya tashi ba? Nan tsoro, hankali ya tashi. Yau da mutanen Najeriya za a fito, wanda ya kamata su yi magana a yi magana, ana wahala, ana wahala, gwamnati ki yi kaza, haka fa kawai ki yi kaza, nan take za ta yi. To amma me sai aka yaudari gwamnati. Gwamnati ta ɗauka talakawan nan, ta ɗauka malamai mun danne su, ta ɗauka 'yan siyasa mun danne su, ta ɗauka kowa ya danne su. Abinda zanga-zangan nan ta nuna, ita ma gwamnati ta gane, ashe malaman nan da muke gani suna iya danna mutane, zagi ma za su yi sun yi ƙoƙarin danne mu, ko ba dagi suka sha ba? Ta ba su da wani ƙarfi. Kamar shaidan ne, inna ma da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu. Kamar shaidan ne, ba ku mallaki kowa ba. Ɗan ƙaramar yarinya ta fito, wata ƙaramar yarinya ta wahala, ta yunwa, ta ce ba ku san wanda muke ji ba. Duk wani wa'azin da kuke ba su me ba su biyu, amma sun fito sun nuna takaicinsu. Wani yana cewa wai wannan bai an yi babban nasara. Kun san babban nasara? Yanzu wannan al'umman nan za mu ji sauƙi-sauƙi, mu ce in an ba ku taliya ku yi alifin, to ku yi ba'un. Ko ba za su gane ba?
Za su gane.
Ba ci nasara ba? Mu ba bayan kowa ba ne, ko ku bayi ne?
Babu.
To, babban nasara. Na biyu, man nan kamar yadda Obasanjo ya ce, ai har yanzu ana ƙara subsidy akan mai. Da ba subsidy da sai ya kai 1000. Da ba subsidy da sai ya kai 1000. To subsidy na nan. To yanzu da mutane suka nuna wa takaicinsu, kuna ji yanzu mai ɗin nan zai kai 1000? Ku yi tunani, zai kai 1000? Zai kai 1000? Don me? Don tsoro. Ai yaran nan su zo su nuna faga mu ‘yantattu ne ba bayi ba.
Mu ‘yantattu ne, ba bayin kowa ba. Wannan shine risala, shine darasi, kuma shine jihadi fi sabilillahi. Muna fata duk wanda aka kashe, kuma duk kun san wanda aka kashe, ba su fito da makami ba, ba wanda fito da makami, su ki ake kashewa. Kuma hukuma ta nuna nadaman kashewar da aka yi, wanda ya nuna kenan hukuma ta yarda ba ta da yanci, ba ta da iko ta kashe mutum don ya fito ya ce ban yadda ba. Koko wanda aka kashe an ce kuskure ne, an kawo abubuwa an babba su. Wannan yana da kyau don hukuma ta gane baki da yanci ki kashe mutum don ya ce ban yadda ba. Duk darasi ne, duk darasi ne, kuma shine musulunci ya tabbatar. Umar bin Khattab wata rana ya tsaya akan mimbari yana cewa isma'u wa ati'u. Wani sahabi ana cewa Bilal ne, amma ya ce la sama wala ta'a, ba za mu ji ba, ba za mu yi ta'a ba. Ce me yasa? Ya ce gashi nan yadin da aka raba kayi tufa, kai mutum ne dogon mutum, gashi kayi tufa ya suturta ka sosai, mu kuma gajeren yadi aka bamu, ya za ka ɗauki biyu ka bamu ɗaya? Sai Umar ya ce Abdullah na ɗan shi tashi ya yi bayani, ya ce nawa ne, don na ga babana dogon mutum ne, sai na bashi nawa ya haɗa ya yi tufa. Sai sahabin ya ce al'an as-sam'u wa ta'a. Ba shine sunna ba? To ina wa'yancan munafukan malaman suka samu wai in liman ko shugaba ya yi kuskure ba a gyara shi? Me suke so su mai da musuluncin nan? Dan dai wannan abu kawai da za su samu. Musulunci shine gyara, musulunci shine inkarul batil, al'amru bil ma'ruf wan nahyi Haka shine musulunci.
anil munkar.
Tun daga kalmar musulunci ya fara nema daga nakira, daga nafi, la ilaha illallah. Ba shine zanga-zanga ba akan gumaka, shine musulunci. Allah shirya da mu. To shin la wafa, saqata wafa, ba dole bane dan bawa, shi kuma bawan nan ko bai wannan sun yadda su a aurar da su, sun yadda dan me? Dan ka ji daɗin sake su. To sun samu yancin su yanzu, a'a zan yi amfani da horiya ta in zabi abin da nake so, ba a tilasta ma bawa abin nan. Wa sadaqaha, abin da ke faɗuwa ma sadakinta. Ka sayar da baiwarka, ka sayar da baiwarka, saboda haka sadakinta ya faɗi daga hannunka, baka mallakan sadakinta domin yanzu ba ka tasarrufinta, saboda haka sadakinta ma ya faɗi. Wahallau bi'a sultanul lifalas. To nan mutum ke da baiwa, bai wannan wani aure ta, wani aure ta, sai sultan, sai hukuma ta ce ana, sai wani kai karan shi ana bin shi bashi. Ya talauce. To sai a ce ai yana da baiwa, a sayar da baiwar a biya mutane bashinsu, tunda ita dukiya ce. Sai hukuma ta sayar da wannan baiwa lifalas domin ya talauce, a biya mutane. Me yasa ya ce lifalas? Domin hukuma ba ta da iko ta taba kuɗin kowaye ne, sai dai in mutum ne ana bin shi bashi, yana da gida, yana da gona, yana da wasu abubuwa, yana bin mutane bashi, ba ya taba mishi. Amma in masu bashi suka nemi kuɗin su yaƙi, sai a ce to in ya ce ya talauce, sai a ce a to bari a sayar da abin da yake kadarorinka lifalasin aula. To shin in shugaba ne ya sayar da shi domin talaucin shi, aula, shin sadakin nan na faɗiwa ko bai faɗiwa ba? Walakin la yarji'u bihi min ath-thamani ta'wilan. Shin sadakin na faɗuwa ko bai faɗuwa? In kuma ya bai faɗi ba, in sadakin bai faɗi ba, to zai komar da shi wannan sadakin cikin kuɗin da za a biya shi na bannan baiwa ko a'a? Shi ne ce ta'awilani. In kun duban ta'awilani ya ce kalamul utbiyya.
Al'utubi, wato Malikiya, muna da manya arba'a kutub ummahat, manya-manyan littattafan da ake ɗauko hukunce-hukunce na far' da usul ɗin ma daga cikin Malikiya. Kun san akwai cikin risala ma ya ce wa shay'un min usul al-fiqh, ko cikin risala ma akwai usul al-fiqh. Kun san usul al-fiqh da ke cikin risala shine wattiba'i salafus salih. Duk hukunce-hukuncen da suke yi fa sai sun gitta shi kuma magabata ya suke yi. Sai sa nake mamaki, in ba jahilci ba da kuma samun jahilai wani zamani, wai mutane su zo su dinga jingina kansu zuwa salafiya, kamar babu cikin mazahibul arba'a wanda ya ɗauki wannan salafiyya kamar hajji. Malikiya ta ɗauki salafiyya kamar hajji, ba ta yanke hukunci na Kur'ani, ba ta yanke hukunci na sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ta duba magabata. So yau in kace kai salafi ne, me kake nufi? Maliki ba salafi ba? Sannan kuma wannan istilah jadid ne. Kafin zuwan ku su Sayyid Qutb ko a Sheikh Albani ko Bin Baz bai kiran shi kanshi wani salafi. Mutanen Saudiya ba sa kiran kansu wannan salafiyya. Daga dai wannan ya fara daga Albani kwanan nan, ma'asirin da malam nan da suka fara a ce wannan salafi, salafi, salafi. Me kake nufi salafi? Kana nufin gairu ka gairu bi salaf? Saboda haka su gyara kuskuren wannan da suke yi. Mazhab Malik salafi fil aqida, ba tawilin sifat. Mazhab Malik salafi fil fiqh wal furu'. Hatta malamai suka ce mazhab ne yanda babu bid'a a cikin shi. To kuma wannan mazhabin ya zo mana a cikin ƙasar nan. To me kuma don Allah, in dai ba ni ban san me yake shigan mutane ba, ka tsaya ka yi karatu bitta'anni. Ibn Wahab ya ce ya yi shekara 20 tare da Malik, shekara 20 tare da Malik yana koyon fiqhun nan da muke karantawa. Babban malamin hadisi ne. To saboda haka ku tsaya ku yi ta'anni, sannan kuma ku duba awaqib abin da kuke yi, domin duk abin da kuke ana sajjala shi. Ku tsaya ku bi shi da hankali don ku koyar da mutane, ku ɗora mutane akan abin da yake amfani, wanda zai amfani su duniya da lahira. Saboda haka al'utbiyya yana cikin al'ummahat al'arba'a nan Malikiya. Farkon dai littafi shine al-Mudawwana. Bayan Mudawwana sai al-Wadiha, Wadiha na Ibn Habib, duk ɗaliban Malik ne. Sai wannan al'utbiyya, al-mustakhraja al'utbiyya. Wannan ita an ɗauko ta ne daga yanzu baka samun ta nassin ta, sai dai wanda zai iya ciro mana nassin ta, sai dai bayan da Ibn Rushd ya yi, al-Bayan wa Tahsil, ya yi sharhin ta, ya ɗauko mataninta ya yi sharhi, ya ɗauko mataninta ya sharhi, ya ɗauko mataninta ya sharhi. Yana da muhimmanci ƙwarai a wannan al-mustakhraja ɗin nan. Sai al-Mawaziya ta uku na hudun kenan. Mawaz. To a cikin al'utbiyya ɗin nan ne aka samu wannan ta'wilan. Ashe ta'wilan ba cikin Mudawwana kaɗai ba, domin shi ma ita al-mustakhraja, shi Muhammad al-Utbi bin Ahmad bin Abdul Aziz shine wannan al-Utbiyya, amma ya ɗauko ta ne daga ɗaliban Malik kai tsaye, daga ɗaliban Malik, ba daga Malik ba, shi ba ɗalibin Malik ba ne, amma daga ɗaliban Malik su Ibn Qasim da sauransu, daga ita ne ya ɗauko ya haɗa wannan littafin nan. Saboda haka akwai ta'awili ciki. Wa ba'dahu kamaliha. To in shi mijin nan da ka aure mishi da matan da bai wannan, sannan kuma ka zo wa ba'dahu, ko bayan ya sadu da ita, bayan ya sadu da ka zo ka sai da ita kamaliha, to du sadakin ta ka dukiyar kamar dukiyar ta ne. Duk abin da aka caji da dukiyar ta shine dukiyar ta koma ga in tana nan baiwa bayan ta ba tana ga sayyidinta, in kuma in ta tace kuɗi nata ne.
Wa batala fil amati in jama'aha ma'a hurrati faqat. Abinda ke lalacewa a aure, aure ne ɗaya, siga ɗaya, amma za a sa mata biyu tare da siga ɗaya a aurar da su. Shine a haɗa ama baiwa tare da ɗiya. Mutum ne ya ba da kuɗin sadakin baiwa da ɗiya, ya zo ce liman a ɗaura min aure da wance da wane a siga ɗaya, a zo a ɗaura su. Shine aka ce wannan auren ya ɓaci batal, amma fil ama, na baiwan ne ya ɓaci, na ita ɗiyar yana nan ma'al hurrati faqat, na ɗiyar yana nan, na baiwan ne ya ɓaci in haɗa ta da hurra. Bi khilafil khams, amma da mutum zai zo ya samo mata biyar ya ce liman ɗaura mun aure ga sadakinsu, shi kuma liman ya ce eh to na ɗaura maka aure ga sadakinsu, to dukkan su biyar ɗin auren ya ɓaci. Don bai yiwuwa ka haɗa mata biyar gaba ɗaya ka aura, ko da kuma an yi akadinsu daban-daban ne. Wal mar'atu wa mahramiha, haka nan mace a ɗaura aurenta da wanda yake ya haramta ita matan, kamar ya da kanwa a haɗa aure, auren gaba ɗaya duka biyun sun haramta, ba za ka ce ya ɗaya yayi ba. Akasin in an haɗa diya da baiwa. Wal azlu idza azinat wa sayyiduha. Oh, wali zawjiha ko wali zawjiha al azl. Mutum ne yake aure da ama baiwa, to wannan yana da yanci, koko li zawjiha yana da shi, yana da haƙƙi, koko ya halatta, ba haƙƙi ba ne, ya halatta mutum yayi azl. Al'azl shine lokacin jima'i mutum ya cire farjin shi daga matan domin kada maniyin shi ya zuba cikinta, ta hasuban cewa za ta iya yin ciki. To in mutum na da baiwa zai yin azl, wato ya fita daga gare ta lokacin jima'i kafin ruwan shi ya fito mishi, sai fitar da ruwan a waje domin mai tsoron kata ciki. Amma mai idza azinat, sai bai wannan ta yadda in ta ba da iko, domin tana da haƙƙi ita ma mai baiwa, amma sai ta nemi, sai ya nemi izinin baiwa. Wa sayyiduha, ita izinin da zai tambaye ta, domin ita ma tana da haƙƙi. Allah ke cewa nisa'ukum harthun lakum fatuha, ba shi ba wannan yake hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Kaman yanda mata ke suturta maza, haka namiji ke suturta mata. To dan wannan talaffuz da jin daɗin da za ta yi da shi, to sai ka nemi izinin ta, ka ce to ni zan yi azil. Wa sayyiduha, haka nan kuma sai an nemi izinin sayyidinta. Shi kuma me? Domin in sayyid na da baiwa sai ya ba wani ya aura, to yana fatan kuma 'ya'yan wannan su zama bayan shi, dukiya ce, ko me yamma zai da su yayi. To kaga baka da ikon kana da baiwa sannan ka yi azil ka hana ta ɗaukan ɗa, ka cuci sayyidinta, domin shi ya baka mata ka aura, yana nan yana jiran ya samu wayansu bayi daga gare ta. Saboda haka sai ka nemi izininta. A gode Allah da Allah ya kawo ni'iman rashin bauta, kuma musulunci ya zo ya samu bautan nan tsakanin ɗan adam, sai ya buɗe ƙofa na 'yan bayi, kuma ya nuna lada mai yawa in ka 'yanta bawa, haka yanda ka 'yanta shi Allah zai 'yanta ka daga wutar jahannama. In ka 'yanta bawa rabi, to kai ma rabi, in ka 'yanta shi duka, kai ma duka. 'Yanta bawa.
Amma duk da haka, duk da haka, duk da kwadaitarwa, duk da abubuwan da Allah ya nuna muna, sai da aka same mu dumu-dumu da bayi, shekara ɗaruruwan shekaru da bayi, har sai da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min ashratis sa'a, daga cikin alamomin ƙarshen zamani da tashin kiyama koko shine cewa an talidal amatu rabbata ko rabbaha, wani wasu abun nan za zo baiwa in ta haihu, maimakon ya zama bawa sai ya zama sayyid, wato hur. Shine ta'awilu hadha ta'awilu ma lan tasti alaihi sabra. Yanzu akwai bayin?
Babu.
Kun ga lokacin ya zo ba bayin, domin duk abun hadisin nan na Jabir, na Annabi Jibril, malaika Jibril, duk ya zo an yi tatawaluna fil hufatul urat. Ka je Dubai, Burj Khalifa, ka je Jidda, Burj Jidda, ka je Larabawa ne makiyaya. In kana yanzu littattafan nan da muke karanta na fiqhu, ba a maganan Dubai, kwana yi ba mai maganan su, domin Larabawan Sahara da hamada ne, suna kiwon awaki da tumaki, ba ma mai maganan su fa. Su Imarat, su Qatar, su wannan, su Riyadh. To amma yanzu su ne ba su da hammi a duniya sai mai wai garinmu ya fi. To waye kake jira ya maka tawili? Ƙarshen duniya zo. To in mutum zai je ma mace ɗin nan azul, dole in dai bai wace sai sayyidinta ya taya. Kal hurrati idza adinat, sai tashbihi kaman ya ce sai ta ba da izini. Mutum yana da matar shi, bai da iko ya yi azul, bai da iko ya ce ba zai kawo ta ita ma ta samu daɗin jima'i ba sai ta yadda. Kun ga kenan mutum bai iya tilasta wa matan shi family planning. Family planning sai mata ta yadda, miji ya yadda. Mutum ɗaya, ɓangare ɗaya ba zai yadda ba, sai da izini na abun nan. Kuma me yake da suna, abin da ya sa ake yin azil da baiwa, don Jabir ya ce sukan yi azil lokacin Annabi, Kur'ani na saukowa, ba a hana su ba. Kana neman ka kare kanka daga zina, kamar yadda Allah ce wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. In baka da kuɗin da zaka aure diya, babu komai, ka aure baiwa, domin bayi tsarha, don ka kare, domin cace zalika liman khashiya al'anata minkum, mai tsoron zina, to da yi zina gare ya aure baiwa. To matsalar shi kuma bayi ƴaƴanta na sayyidinta ne, shi yasa aka yadda a yi azil, domin mutum yana jin kunya a ce 'ya'yan shi bayan wani. Shi yasa musulunci da ya zo suna yi sahabbai sai ya basu, bai hana su ba. So sahabbai suka yi haka, sai ya zama yanzu ya juz, amma me da izinin baiwar, da izinin sayyidinta, da kuma izinin in ɗiya ce da izininta, domin kakka sa mamma 'ya'yanka abun ar, abun kunya a cikin al-mujtama. Wannan ya nuna a tibbance yanzu ana iya abu da za a iya hana haihuwa in an samu dalili na hainawa, amma kai ya zama talauci. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Talauci kada ya saka rashin son yaya, amma akwai dalili. Mace ba ta iya ɗaukan ciki, tana ciwo, eclampsia misali, ta in ta ciki da kyar take kaiwa, koko tana da wani irin marar wirafi, wani irin ciwo na halitta wanda yake zai bata yaro, irin wayannan abubuwa dalilai, amma banda talauci. To an yadda mutum ya yi abun ƙayyade iyali, wannan azil ɗin ya nuna haka ba haramun ba ne.
Amma in ka yi shi domin talauci, kana jin tsoron baka son 'ya'ya, to wannan ne haramun. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zawiju alwadudul wadud, ku auri mata alwadud masu yawan soyayya, alwalud masu yawan haihuwa, domin ni inni mukathirun bikum al'umma yawm al-qiyamah, ina alfahari da ku, yawan ku yawa. Kuma yawa albarka ne. Me albarka? In ka ji an ce albarka ana nufin yawa. In an ce dukiyarka Allah mata albarka ta hayyafu, ƴaƴanka Allah maka albarka baka yaya abun nan. To wayansu a wannan zamani suna kushe mu, sai zubo me? Sai zubo ƴaƴa da ba ma iya lura da su. Alhali ko musulunci in an zubo yaro yana da nasibi a baitul mal, ko bai da shi?
Yana da shi.
Yau in ka haifi yaro yana da nasibi a kuɗin dukiyar Najeriya, ko bai da shi?
Yana da shi malam.
To ina matsala take? A kan hukuma ne? Eh? A shugabanni ne. Ya kamata hukuma ta lamuncewa kowa wurin karatu za ta iya. Yau inda da yake magana kafin tashi daga wurin nan, in yau shugabanninmu suka ce duk wani yaro da ke yawo a hanya an samu mishi kujera a aji, an gama. Akwai kuɗin. Kada wani yaro ya sake yawo ga kujerar shi aji, akwai kuɗin. To amma maimakon a yi makarantu, a yi abubuwa da zai taimake su, sai dai muna zuwa can muna yin wani abu, mu sayi manyan motoci jeep, mu je mu sayi jiragen sama, mu je mu yi wannan abubuwa, mu dinga yawo, duk kuɗin nan dukiyar nan mu yi ta ba turawa. Nan ne yake matsalar mu. Amma muna da dukiyar wallahi. Saboda haka kada wani shugaba ya sake buɗe baki ya ce muna fitar da yara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu fitar ɗin, amma me ake so? Mu samu shugabannin da za su kula da su. China biliyan 2 hukuma na kula da su. Rasha hukuma na kula da su. Duka duk muna kula da su. Saboda haka kai uba za ka yi tarbiyya, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kai ri'aya, kai komai abin da za ka yi. Akwai irin ƙasashen Sweden da na Europe ko, in ka haihu, in mata kama ta yi ciki tukuna, wani special allowance, mata ta yi ciki, abun farin ciki, domin ba sa son yayan, a baka special allowance don ta yi ciki. Balle yanzu turawa, hijiran da musulmai ke yi cikin Turai ya tada hankalin turawa. Na ɗaya, mu hayayyafa muke yi, mu ba ma shan ƙwaya, mu ba ma shan giya, mu ba ma zina, mu ba ma duk abubuwan da ke lalata al'umma ba ma yi. Sai hayayyafa kuma muke yi. Su kuma sai ragewa suke yi. Suka ce nan da 'yan shekaru kaɗan Europa gaba ɗaya za ta zama ƙasar musulmi. Ta yaya? Kawai da bismillahi Allahumma jannibni da shi kawai. Za mu mamaye duniya, shi ne yake tsoratar da su. Saboda haka yanzu abin da ake faruwa, da an yi waɗan kuskure sai su ce a musulmi ne, don a hargitsa musulmi, a kore musulmi, ko suka kawo wani doka wanda ya sa musulmi suna gudu. Ni abin da nake ba su shawara, tun da jihadi ne, mun gane yanzu jihadi ne, zuwan surin jihadi ne. Me jihadi? Su je su tsaya rayuwa ta musulunci ta tsafta, suna kiran wayansu. To abin da tura suke shi ne suka cewa jawadul misli, irin abin da suka so su kawo mana nan, wai tun daga primary ya kamata a fara koya wa yaro ɗan ƙarami yana zuwa primary, za a ce to akwai abubuwa guda biyu, in ka ga yaro na bin yaro ba komai, soyayya ce. In ka ga yarinya na bin yarinya ba komai, soyayya ce.
Tun ɗan ƙaramin yaro shi bai sama me yau abin da ba a fara koya mishi haka. Zawajil mithli. Suna so su lalata yara, to sun san musulmi ba za su yadda ba. Shi yasa yanzu musulmi da yawa an ce sun fara gudu suna ɗauke 'ya'yansu daga Turai. To ai daman don a kore su ne. Abin da ya kamata a yi, su yi makarantu na musulunci, islamiyat. Duk yadda kake kwaɗayin abu, mu yi namu za mu iya yi. Yaro ya islamiyya wanda yake sun fara buɗewa da yawa, kuma ya yi bokon nasu a cikin islamiyyar shi, domin a tsare ma mutane al'adarsu. Domin in mun ce mu ‘ya'yanmu cikinsu kuma aka kamar yadda Allah ya wala yalidu illa fajiran kafara, ba wanda za su haifa sai kafirai. In mun ce mu bai ‘ya'yanmu cikinsu suka zama kamar ‘ya'yansu, to za su fita mana da ‘ya'ya kafirai. Maimakon gudu da muke yi, to mu je mu taimaka a gyara musu su ma su buɗe makarantu suna koyar da yaransu. Insha Allah wannan babban jihadi ne a wannan zamani. Allah ya shirya da mu ya taimake mu.
Sai ainihin ta wahala har wajen haihuwa, ainihin a dinga tiyata.
Wurin haihuwa ta ya zama ma wajibi, in ba haka za a halaka ta. An ce fa a cikin so lokacin da ta zo naƙuda sai ta fara jini, domin mahaifan ne ta cire take ƙoƙarin fita tukunna, sai ta fara jini. Ta je ɗan chemist na anguwarsu, ta yi wajen awa 5 ana tana jini, sai da ƙarshe aka ce kai ta asibitin Dutse. Ko da ta zo Dutse yaro ya mutu. Aka buɗe, aka cire yaro, aka kulle ta, aka kulle ta kuma ta jini. Wannan bi kurhin nan Malik ne ce makruh anhu ta'ala ko anhu li muslim hurrin. Shin wannan musulmi ya daɗa ne au abd ko bawa ne? To wa ajazahu Ibn Qasim. Ibn Qasim na cewa a jaiz. Akwai bambancin makruh da jaiz. Me dalilin Ibn Qasim bila karahiyatin? Yace a ba karahiyya li qawlihi ta'ala wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum. Domin Allah ya ce wal muhsanati, Allah ya hada cikin abubuwan da halatta mana wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, ay al hara'ir, wayanda suke yaya. Saboda haka ba karaha, mutum zai iya auren Kirista, zai iya auren Bayahudiya, ba karaha, jaiz. Amma Malik ya ce bai kurhin. To tsaya. In mutum yana da mai sa Malik ya karhanta, bai ce haramun ba ne, ya ce makaro. In dai kana son ‘ya'yanka su zama salihan mutane, ga ɗiya mumina musulma afifa, sai ka je ka ɗauko ahlul kitab masu a cikin mamare su ce masu cin alade. Shi Malik wani na ƙoƙari ma Malik ta'alil, ya ce to in ta ci alade kai kuma wurin sumbata fa ai akwai matsala a wurin ko ga shan giya ga abubuwa ba san effa ba. Shine bambancin faqih da alim. Alim Allah ya halatta wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin. Shikenan Allah ya ce halal halal ne, shine alim. Amma faqih sai ya duba awaqib, ya ce a'a halal ne amma makruh, domin ana tsoron me yara ka su lalace. Shi yasa fiqihu shi wani abu ne daban. Shi yasa kuma Allah ya ce a ɗebi ilimin su liyatafaqahu fi din wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Yace wa ta'akkada bidar al-harb. To da aka ce makruh ka auri ahlul kitab.
Inda Malik wa inda al-mazhab, duk abin da kuka gani a cikin matani shine kuma mazhab ta bifa, ba maganan Ibn Qasim ba. Mazhab ta ce makaruhi ne. To me amma ta'akkada bidaril harb, in kuna kuma ƙasan kafirai, karhancin nan ya ƙara tabbata, kada ka aure ta, domin ka aure ta a ƙasarsu inda la yalidu illa fajiran, ai ka halaka yaranka. Ina Makka wani aka bashi waya, yaran shi ba su san ƴan uwan Turawa suka tashi, kuma ya ce wallahi yana tsoro wuta ta zo mishi ya bar su a ƙasan nan, ya zai yi? To kun ga na ce mishi dai duk da haka in zai iya ɗauko su ya zo da su ya fi alheri, domin kuma fito da yaran ma daga can in Turawa suka gane za ka shiga uku, za su iya kulle ka. Domin akwai wani Pakistani a Canada mutawwa, irin masu gudun nan ana addini ya kore su kuje Turai, yana da yarinya sai ya sa ta makaranta. Daman yaron ka da ya je makaranta a Turai, wuraren Turawa, yana zuwa za a fara koya mishi ba ABCD ba, a'a gashi na 199 ga za a koya maka in babanka ko mamanka ya dake ka, ka danna wannan ka kira 'yan sanda. Wallahi fa babu wasa ba ne. Saboda haka in kana can da 'ya'ya kana tsoron ɗanka. Shi wannan Pakistani gashi nan mai son addini masha Allah, ya gudu ya je can, sai kenan diyar shi aka sata makaranta. Kuma kun san can makaranta dole ne, dole sai ka sa ɗanka makaranta. Yarinyar nan sai ta dawo makaranta da saurayi, sai su shige ɗaki su kulle a gaban shi. Ya rasa yadda zai yi, ya rasa yadda zai yi. Sai me yayi? Sai suka shirya, ya ɗauki fasfot ɗinta, ya siyo tikitin jirgi a koma Pakistan da shi da uwar. Ita kuma yarinyar sai ya ba ta maganin bacci, irin ya sa ta da an je an zauna, bata an je an zauna wurin yake da suna airport, sai ta samu wuri tana ta bacci. Yana niyyar in an bani a tada ita dai cikin magagin bacci ba za ta sani ba har su shiga jirgi a kai ta Pakistan. Suna nan suna kallo, da suka lura tana ta bacci tana ta bacci, sai aka zo aka ce zo zo 'yan sanda kawo, me ya faru? Sai aka gane ya bata maganin bacci. To yana nan kulle, sun ƙwace yarinya kuma. Mutum da ɗan shi wai zai sace ɗan shi. Irin wannan da yawa. Akwai wata 'yar Siriya ma tana ta kuka, ita kuma abin da ya faru ta ku yi hankuri fa, duk yana cikin wannan darasin fa, ina tsayawa ne dan ya me, dan ya shige ku. Tana da ɗan ƙaramin yaro, tana mai wanka, sai aka buga ƙofa, bel a ƙofa, ta tashi ta je ta buɗe ƙofa, sai yaron nan ya faɗa cikin baho, ya zama ajalin shi. Sai Turawa suka ce a'a, ta cika ganganci, saboda ka duk 'ya'yanta sai aka kwashe, aka kwashe aka ba da musu Turawa kasan ba su haihuwa, suna nan suna jiran. Sai ta ce sai yaron ta gashi ya zama mai pasto, mai wa'azin Kirista. To zaman turan dole ne? In ba za ku iya haɗuwa ba, ku yi naku community, ku yi makarantanku, ku yi komai. In an ba ku assimilation ku ce eh ba ma yi. In ba za ku iya ba, to kuma dawowan ya fi alheri. Abin da ya same ta kenan. Da yawa uwaye suna can an kulle su don 'ya'yansu. Allah shi da mu. Saboda haka ta'akkada bidaril harb.
In kana America ko kana Ingila ko kana Germany ko kana kaza, an yadda ka aure masihiya, an yadda, amma makaruhi, makaruhi mu'akkad, makaruhi mu'akkad, domin dukkan yaranka za su kuɓuta.
Akwai ɗan saura kaɗan.
Walau yahudiyatin tanassarat wa bil aksi. Shin duk ɗaya ne? Ba yahudiya ce ta koma Kirista, tana nan ahlul kitab, za ka yi aurenta. Kirista ta koma ba yahudiya, tana nan ahlul kitab, za ka yi aurenta, amma bil karahiyyati shadida, tsanani in ya kasance a me a garinsu. Har gara sauƙi kai ka ɗauko ta ku zo nan, ya fi sauƙi. Kuma nan ma an yi zamanin da hadde matan Rasha, akwai zamani da kuma yayin matan Rasha ake yi a ta aurensu, sai su zo, sai ka tafi aiki, ka zo ka buɗe gida ka goyon ba kowa, ka tattara yara ta me la amana ba. Allah shirya da mu.
Allah ya saka mana da alkhairi. Wannan ta ce, akram kallah, assalamu alaikum, ina wuni? Ta ce, malam, mijina ne ya sake ni, sai kuma muka haɗu da wani a waya muna chatting da shi. Ta ce to suna magana aure alhali suna soyayya, alhali kuma ba ta riga ta gama idda ba. Shin wannan abun akwai matsala kuma ina da laifi ko akwai gyara? Wa alaikum salam.
Wato wannan soyayya wallahi da tun kahul mara li arba'a, abubuwan da ake auren mace guda huɗu ne: li hasabiha wa li maliha wa li jimaliha wa li diniha, fadfar bi zati din. Duk mace mai addini ba za ta dinga wani hira da namiji ba, ko da chatting ne za ta yi ba. In ta gan shi da wasafin shi ya mata, in ta gan shi da wasafin shi ya mata, to ka zo ka samu waliyai na. Me yasa aka sa waliyi? Waliyi shine ya je yayi binciken namiji, dan mace ba za ta iya binciken namiji ba. In ka tsaya yarinya sai ta kawo namiji, to bata iya sanin makirci da makidan maza ba. Amma namiji zai cuci namiji? La, inna ma yuflahu alhadid bil hadid. Domin wani namijin ya iya tanakkuri, ya aro marsandi nan, ya ɗauko shadda nan, ya sa wani turare can, ya zo yana kuma da gashi da zaƙin baki, yaudari mace, ashe duk makaryaci. Shi yasa aka ce wali. Saboda haka mace ba maganan chatting da namiji. In dai sifa shi ya miki, misali, ya yi graduate, yana da aiki, yana da kaza, sifa ki ya miki, to je ka samu waliyai na me abokan shi, ƴan uwan shi da wasu kansu, a san shi, a san inda ya fito, a aurar da shi. Amma ka tsaya kina wani chatting, gashi ma kina cikin, ina nufin fa ko ba kya idda fa kin kare, baya halatta, fasha da munkar. Sannan kai kuma da aka ce fazfar bi zati din, duk mace da za ta sake jiki tana wani chatting da kai, har tana turo maka hotuna, tana wannan abun, kai sauri ka kwashi kayanka kame fararaka min al'aska gudu. Domin me? Kana tsammani kai kadai ne ta yi wa haka? Eh, ta kai kanta kasuwa ne, ka san kai kadai ne ka taya, ka san mutane nawa take chatting da su. Saboda haka ba a hana ka ga mutum, ka ga sifofin shi, ka ga ya maka ba, amma waliyai. Saboda haka duk mace sai tana da waliyai. La nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin. Allah shi da mu.
Wannan yake tambaya ce, malam, ina jin tsoron in yi zina, ya ce sai nake yin istimna'i. Ya ce shin akwai zunubi, kuma zunubin kuma yin hakan zunubi ne?
Al-istimna mafi ƙarancin shi ya durru bis sihha, yana lalata mutum. Wala tulqu bi aydikum ila taluka, yana bata ma maza ƙarfin su da kuzarin su da abubuwa. Na ɗaya kenan. Sannan kuma akwai nusus in kana da'ifa, amma na aiki da su a nan.
Don shi zina sugura ɗan ƙaramin zina ne ai. Shin wai a zamanin nan da mata ga sunan kusan an kusa a ci ma ka sayi ɗaya a baka ɗaya kyauta a haɗa. Wai wani zai zo ya ce mun yana tsoron zina? Ina mamaki. Eh? Ban ji ba. A'a. A'a. Iri-iri ne. Akwai wasu mata Allah ya ba su komai ban da miji. Akwai matan da Allah ya ba su komai ban da miji. Akwai su.